Idan Allah ya ɗauki ran ɗan Adam, makabartu su ne inda ake kai su a binne su, kuma a addinance yana da kyau a riƙa kula da su domin a kiyaye abubuwan da zai taɓa kaburburan da aka binne mamata. To a nan kuwa makabartar Bashamarot da ke nan garin Kaduna, masu kula da ita sun tsinci kansu a cikin wani abu mara daɗi, a inda wasu barayi suka zo a cikin wannan makabarta da bindigu suka cire solar da aka saka domin haskaka kaburburan mamata. Sai kuma ɓarayi na ɗaya, a inda aka samu wasu marasa jin tsoron Allah suka ciccire karafunan da aka saka kan katanga da kuma cire karafunan da aka yi ciko da su a kwatar da take hana ruwa su shigo cikin kaburbura su fafashe, da kuma kwashe shebur shebur da kuma kwanoni da diga da suke amfani da su gurin haka kabari domin binne mamata. Injiniya Muhammad Falalu Bello na ɗaya daga cikin masu kula da wannan makabarta, ya muna ƙarin bayanin abin da ke faruwa.
Zuwa suke da daddare su barayin bayan mun kammala aiki wani lokaci. So mun zo mu ranar Lahadi muke zuwa aiki mafi yawancin lokuta, kamar ƙarfe 6 ko 7, muna tashi ƙarfe 10. To sai mu zo mu tarar duk su kwakwance sola ɗin, su sassace su, an yayyanki ne. Bayan sun kwashe 77 da na baka labari a taƙaice, wasu mutane sun zo sama da 20 a mota, sai suka dumfaro su suka ce, "Malami, me kuka zo?" Sai suka ce, "Ba wurin ku muka zo ba, mu mun zo wurin sola ne, kuma in kuka karu so duk abin da ya faru da ku kuka so, in kun rasa rayukan ku, dan bindigogi ne tare da mu." Suka kwance sola, suna ji suna gani suka ɗauki sola suka tafi da shi. So akwai bracing da ake tsakanin kwata da kwata don kwata kada ta rufta. To shine ya zo ya sassa bracings ɗin aka giggindaya, don kwatan gaskiya za ta kaman ce za ta ɗauki kamar a ce sama da wurin mita 20 tsawonta. To wannan bracing ɗin yara suke zuwa suna bibbigewa, saboda akwai rodi tsakanin bracing ɗin da ya riƙe kwata, shi suke ringa ciccirewa, suna cire ɗayan bayan ɗaya. To dalilin cire wannan bracing ɗin, ruwa da ya zo ya taru ya shiga ƙarƙashin kwata, shi ne ya fara kada kwatar. Dan shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙalubalen da muke samu gaskiya. Sannan na biyu kuma, wasu rijiyoyin da muka yi amfani da shi, ka ga mun rurrufe su, da mun bar su ma a buɗe saboda ko ta kwana. So wallahi akwai lokutan da muke zuwa muna ganin layuka, mu ga an je an jejjefa wasu abubuwa marasa kyau da wasu abubuwa wanda bai kamata ba. So gaskiya mun sha zuwa mu gaggani da sunayen mutane da sauransu, za ga an jefa a ciki da wasu dai tsubbace tsubbace.
To idan muka duba, akwai gefe da zaka ga baki baki haka kamar an ƙona wani abu, ban san wannan me ya faru.
Eh, abin da yake faruwa shine wannan wuraren daga can ka lura daga arewa mafi maso gabas da ka lura, wasu yara ne, ka san yanayin rayuwar da za ga suna zuwa suna sa tayoyi suna ƙwaƙƙonawa a wurin. Wani lokaci ma sun sa tayoyi da wutan shine ya kaga wuta ya shiga cikin makabarta a lokacin rani, kaga gobara ya kama abun nan. To amma saboda yawan zuwan da muke muna hana yaran da sauransu da an dan samu sauƙin tashin wuta a cikin makabarta. To gaskiya babban taimakon da muke nema daga gwamnati gaskiya shine babban tsaro gaskiya, don makabartan nan babban matsalan da ke damunta shine tsaro. Sannan na biyu kuma sai kayan aiki, don gaskiya muna ƙarancin kayan aiki kamar su ƙayashi da za mu ringa cika kabarruka da cutlass da baro da cebura da manjagara. Da kuma lokacin damunan nan da muke ciki, gaskiya muna ma buƙatan kayan feshi, maganin feshi, sannan da injina da cire ciyawa, don gaskiya muna buƙatar su domin suna amfanarwa sosai a cikin makabartar. Arewa mafi maso gabas da ka lura, wasu yara ne, ka san yanayin rayuwar da za ga suna zuwa suna sa tayoyi suna ƙwaƙƙonawa a wurin. Wani lokaci ma sun sa tayoyi da wutan shine ya kaga wuta ya shiga cikin makabarta a lokacin rani, kaga gobara ya kama abun nan. To amma saboda yawan zuwan da muke muna hana yaran da sauransu da an dan samu sauƙin tashin wuta a cikin makabartar, saboda shi ruwa baka tare mai hanyar shi. To wani lokaci in mun bar hanyar, ruwa na shigowa yana shiga cikin kaburka, yana rurrusa mana kaburka, yana wannan. Shi yasa mu da kanmu muka ce to da mu bar ruwan ya ringa zuwa yana ɓanna haka, to shi yasa muka creating din wannan ɗan ƙaramin hanya. Shi inda babu karafuna gaskiya wurin asalin shi da burglary. So yau da gobe ne dai wasu ɓata gari suka zo suka nemi su cire wannan burglary ɗin su jijjige shi, sun cire ma guda biyu.
Alhaji Abdulwahid Balogun yana ɗaya daga cikin masu haƙa kabari a wannan makabarta, shi ma ya muna ƙarin bayanin ƙalubalen da suke fuskanta.
Barayi ba su bari mu huta ba, duk abin da yake ƙarfe sai sun tafi da shi. Har yanzu digoginmu ne da cebura, idan muka kuskura muka manta da shi a nan, To in za mu dawo wani jana'iza, ba za a same shi nan ba, an riga an kwashe. Mutane suna ƙoƙari fi sabilillah, da mun sanarwa mutane sukan kawo a diga ne da abin nan. A inda da ne kamar shekara 5 a baya, war haka nan ba za ka iya shiga wannan makabartan ba, ko ina kwato-kwato ne saboda ruwan. To mu kuma mun huta saboda komi lahiya. Daga baya wannan yaran da suka gane cewa wannan abun akwai ƙarfe a ciki, suka fara ballewa bayan da baya. Rana guda sai da aka bada 22, 22. Ran da muka zo muka duba, muka gan cewa muka ƙirga da akwai waɗansu man da sun balle yanzu ba su riga sun cire ba. Ka je wurin ka gan abin da nake magana kai. To tun da wannan abun ya faɗi a ruwan da aka yi Monday nan ne muka fara samun problem, because ruwa ko ina ya samu shi bi yake. Kiran mu shine, alhamdulillah, shi wanda ya mana nan da na kira shi na gaya mashi abun ya bai ji daɗi ba, amma ya gaya min cewa shi dama ya akwai kuɗaɗen da yake every month yana sa na asusu nan wajen na maintenance. Ba yanzu wani abun ba shi ba ne yanda za a taimaka, saboda in an gini, in an sake ginin hakan za to yanda aka yi ginin ba za a sake a zuwa kwance ba. Gwamnati ta taimake mu dai a samu mutane da za su gadin nan, yana da mahimmanci.
Sheikh Abdulkarim Hashim ya muna bayanin illar barin kabari a buɗe da kuma amfanin ziyartar makabarta.
Lallai shi kabari shine farkon masauki na ɗan adam. Idan farkon ya yi kyau, abin da ya biyo ba shi ya yi kyau. Idan wannan masaukin bai kyau ba, to abin da biyo ba kuma, to Allah kyauta, shi ne kyau. A shi ne fi muni, abin da biyo bayan shi ne ya muni. Abin da biyo ba shi ne mafi muni. Karya ƙashin batacce kamar karya ƙashin mai rai ne, aka ce a cikin zunubi kenan. Wato ashe idan muka bari kenan, ko ba mu muka karya ba, ruwa na zuwa yana yin wannan abun. Tunda mutane suna ganin abu, hadisi ya ce duk mutumin da ya ga abun da ba daidai ba, abun da ake musu, to jirkita da shi da hannun shi in bai da iko, da harshe in bai da iko, da zuci. Mutum da ya rufe nashi, a ce zai zo ya riƙa kawo ziyara yana gani, in ya ga wani abu ya faru ya gyara, da sun samu sauƙi abu. Kayayyakin aiki masu cebura, diga da sauransu, ya zama su cire sola ma duka an zo an ciccire, kuma aka ce har da bindiga ma aka zo. Yanzu wannan dan musulmi musulmi ya wannan abu, kuma san zai mutu ya zo wannan wurin. Domin muna kira da Allah a tsoraci Allah, tsoron Allah shi zai hana dukkan sabon Allah. A tsoraci Allah, a kiyaye irin waɗannan abubuwan, kar mutum shi ma radda aka kawo shi irin abun da ake ce ana yi din, to kuma a zo a yi a kabarin nashi. Kuma sannan ya dai an sa shi a cikin ana tambayar shi, ka zo nan wurin ka sa shi kayan makabarta, yanzu ga ka makabartar, me zaka ci? To da Allah ya kiyaye, tsoraci Allah. Muna fata Allah mana kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ya gyara mu, Allah sa mu gyara halayen mu, har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Duk dai masu aikata irin wannan na aika-aika a makabartu su sani su ma wata nan za a kawo.